Inda ƙungiyar ƙwadago ta yi nisa wajen shirin tsunduma yajin aiki kan janye tallafin man fetur, har ma ake hasashen ta samu haɗin kai da goyon bayan ƙungiyoyin ma'aikatan da ta daɗe bata samu ba. Ita kuwa kotun ma'aikata ta dakatar da wancan yunkuri na shiga yajin aikin ne. Batun shugabancin majalisun dokokin ƙasar nan zubi na 10 na sake ta da ƙurar rashin sanin wani irin ɗa za a haifa, sakamakon murza gashin bakin da masu hamayya ke yi da kuma ɓangaren gwamnati. Kamar yadda shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya nemi ya gana da 'yan majalisar dokoki na jam'iyyun hamayya a wannan rana, tare da aka rawaito cewa ya gagara yiwuwa. Yayin da mabiya jam'iyyar APC ke bayyana murnar rantsar da sabon sakataren gwamnatin jihar da naɗin shugaban ma'aikata, a gefe guda kuwa masu hamayya sun ce rashin kuzarin gwamnatin jihar ne ke ba su mamaki, musamman idan an kwatanta da gwamnonin makwabtan jihohi. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar wannan lokaci. Mai sauraron mu, Assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shuwaje nake maka sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Kwanaki 7 bayan ayyana manufarsa ta janye tallafin man fetur, batun da aka shafe sama da shekaru 20 ana faman cece kuce a kai tsakanin shugabannin ƙasashen da suka gabace shi, kama daga kan Chief Olusegun Obasanjo da marigayi Umar Musa Yar'adua da kuma Dr. Goodluck Ebele Jonathan, sai kuma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Matakin da ya zamo mafi ɗaukar hankali da kuma zama abin magana tun bayan furtawa da sabon shugaban ƙasar ya yi. Dai ƙungiyar kwadagon da sauran masu rufa mata baya ke ci gaba da kiraye-kirayen tsinduma yajin aiki bisa dalilan ɗaukar wancan mataki, inda wasu daga cikin su ke roƙon a rage farashin da ake sayar da litar man a halin yanzu, domin a cewar su 'yan ƙasa ba za su iya ba. A cikin mako guda dai an yi ganawa har kusan kashe biyu tsakanin wakilan gwamnatin tarayya da kuma ɓangaren ƙungiyoyin kwadago, inda a karan farko aka tashi baran-baran babu matsaya, inda a karo na biyu kuma aka gaza ganin fuskar wani ɓangare na 'ya'yan ƙungiyar. Daidai sassa daban-daban na ɓangarorin ma'aikata ke bayyana aniyarsu ta shiga wannan yajin aiki da ƙungiyar kwadagon ta kira. Goyon bayan da ake ganin ƙungiyar ta NLC ta daɗe ba ta samu ba a sauran lokutan da ta kira yajin aiki kan dalilai daban-daban. Cikin bukatun 'yan ƙungiyoyin da suke neman gwamnatin tarayya ta magance akwai ƙarin albashi ga ma'aikata, sai kuma buƙatar gwamnati ta sanya hannu a harkar sufuri da kuma rage tsadarsa domin baiwa al'ummar damar gudanar da tafiye-tafiye. Tana cikin wannan zafi ne ma aka fara jiyo ra'ayin wasu daga cikin masu ta cewa a harkar gwamnati, kamar yadda shi ma Sanata Adam Oshiomhole ke cewa cire tallafin ya haddasa matsanancin yanayi ga 'yan Najeriya. A cewar tsohon shugaban ƙungiyar kwadagon kuma tsohon gwamnan jihar Edo, ya ce ko shakka babu an ƙara samun tsadar kayan amfanin yau da kullum. Kamar yadda da dama cikin al'ummar ƙasar suka koma tafiyar ƙasa, wasu kuma suka haƙura da hawa mota suka koma babur da kuma kekuna. To sai dai bayan da shirin shiga yajin aikin ya nisa, a gefe guda kuwa kotun ma'aikata ce ta dakatar da ƙungiyar ta kwadago NLC daga shiga wannan yajin aiki da ta kira. Kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Olufunke Anoyi ta jaddada cewa NLC da takwarorinta su tsaya cak daga wannan magana har sai bayan da ta kammala saurarar wannan ƙara da aka shigar. Gwamnatin tarayya ta ƙarƙashin ofishin babban lauyan gwamnati ne dai suka shigar da wannan ƙara ta neman kotun ta takawa ƙungiyar ta kwadago birki daga waccan da'awa da take yi, wadda ya zo daidai da wata gaba da masu hamayya irin su kamar Umar Ɗanjani ke cewa ai dama wanda bai ji bari ba hoho yake ji, dan kuwa kan abin da suka yi ta tsawatarwa kenan. Duk da har kawo yanzu ba su fidda rai da kotu za ta ƙwace kujerar shugaban ƙasar ba.
Tuwa da dama mun gargaɗi 'yan Najeriya gaba ɗaya cewar kar a zaɓi mutumin nan, kar a zaɓi mutumin nan, kar a kuskura a ɗaga ƙafa har a ce ya kai ga cin zaɓe. Duk yanda za mu yi hana kar a zaɓi mutumin nan, abin nan har an zo an ce shi ne ya ci zaɓe har an kai ga rantsuwa. Duk da na san cewar akwai rigingimu marasa iyaka a tribunal, kotun tribunal, wanda zai yi matuƙar wahala ya tsallake wata 3 a matsayin shugaban ƙasa. Amma duk da haka wannan abin da 'yan Najeriya suke gani da idansu ya ishe su, ya ishe su sanin cewar sun yi ganganci.
wajen zaɓen Tinubu a matsayin shugaban ƙasa.
To amma an ce manufofi ne fa da kusan duk wani ɗan takara suke kunsha a cikin abin da ya ƙudurta, kuma kusan da dama cikin al'umma suna ganin kamar haka ɗin ma shine mafita, duba da daɗewa da aka yi ana magana ɗaya.
Ba maganar manufofin, na yadda cewa duka 'yan takara sun faɗa cewa za su yi, amma ba a haka ake yi ba. Ai akwai abubuwan da ake gyarawa kafin a kai ga yin wannan ɗin, to shi bai yi su ba. Akwai hanyoyi da ake sassauƙa wa mutane hanyar da suke samun wani abin da yake shiga hannunsu mai kauri wanda ba za su damu ba wajen biyan wannan kuɗin man fetur, amma bai yi ba. Kawai daga hawa kawai daram kawai ka ninka irin wannan masifa. Yanzu duk Najeriya har wanda suka yi APC ma sun fi mu ihu. Kaga mu muna iya yawo, muna shiga mota, muna komai, ba abin da Allah bai ba mu dama mu ba, har yanzu muna yi. Amma su yan APC har yanzu kuka suke, suna cewar wani tsautsayi ne kai su suka zaɓi Tinubu, har cewa suke gwara ma a je a kira Buhari kawai a mai faɗa a ƙara bashi Najeriya.
Amma wannan ba magana ce kawai ta watakila hamayya ko wasu mutane na daban ba in an kalli manufar da.
Fa duk zaman da ake a kotu da ni ake zuwa, kuma duk bincike da ya nuna gaba ɗaya ya tabbatar da cewar da wuya, wallahi zai yi matuƙar wuya Tinubu ya wuce wata 3 a matsayin shugaban ƙasa tribunal bata cire shi ba.
Kwamrar Umar Ɗanjani na jam'iyyar PDP kenan. Sai ga mabiya jam'iyyar APC mun jiyo Suleiman Aminu Sankara da ke martani kan wannan magana, ya ce idan fa ana taɓa rawo abu ta mabi sau. Kasancewar akwai abin dubawa ga 'yan kasuwar man fetur a wannan ƙasa, suna cin karensu ba tare da babbaka ba. Kazalika bai gushe ba yana mai cewa hatta ita kanta ƙungiyar kwadagon da ke shirin shiga yajin aikin ina take lokacin da ake kashe maɗuɗan kuɗaɗe da sunan tada matatun man fetur ɗin Najeriya, amma har yanzu shiru. Da kuma sauran matsalolin da suka addabi talaka, amma bata ambata yajin aiki ba sai a yanzu. Matsayin da ya ce akwai wata a ƙasa.
Abin da mutane ba su gane ba, ni a iya fahimta ta da binciken da na yi. Allah Shuwajo, subsidy a iya bincike na da ne, ni a iya bincike, ni ba masanin tattalin arzikin kasa ba ne, amma a iya bincike na ne subsidy ƙarya ce.
Babu shi?
Ba babu shi ba. Talakan Najeriya daga radda ya ankara da cewar ƙarya da ake masa akan subsidy. Yanzu ana cewa lewo jibo za su shiga yajin aiki. A to Allah ba yajin aikin za a shiga ba. Talaka ne zai fito ya ce bai yarda da wani abun ba. Because ina NLC suke lokacin da aka ce an yi gyaran ma an kai 20 billion a gyaran matatan man fetur a misali? Where is NLC? Lokacin da aka yi corona, where is NLC? An biya kuɗin subsidy, where are they? Idan aka ce yau 'yan kasuwar mu an rage kuɗin fetur ko ana wani tataɓarza, za ka ga sun ɓoye fetur. In ka tambaye su su ce maka a'a, ai idan suka sayar ya za a samu wani. Kai yanzu me yasa baka tambaye su daga kawai magana sai suka ce kuma fetur ɗinsu ya koma sama ba? Su kaga kullun su suke son su mora kenan. Ba sa maganar wacewar a'a talaka yau in matsala ce inda wace man nan ba tashi ba sauka ya ake magana za a rage ko za a yi wani abu, za ka ga sun kulle gidajen man su. Amma kaga gidan mai da aka kulle dan Allah ka
A gwamnatin baya ma fa haka aka ce kuna ta karewa duk wanda zai kawo shawara ko wani abu sai a nuna ba a so.
Magana cire subsidy tun lokacin Obasanjo ake yin ta, lokacin Umar Musa Yar'adua aka yin ta. Ba yadda za a yi a ce maka Shuwaji a shekara muna bajet na 7 trillion, amma sai ka zo a ce maka mai ka biya masa subsidy na wajen 7 trillion. For what? Kana ɗaukar kuɗinka ka je ka ce za a biya maka subsidy. Kar ka manta bajet ɗin Najeriya a cikin kuɗin lafiya yake, a cikin kuɗin tituna yake, a cikin kuɗin ilimi yake, a duk wani abu da ka sani ana yin aikace aikace a cikin wancan budget ɗin yake, amma an ce maka subsidy. But amma why mutane ba sa duba waɗancan abubuwa?
To amma magana ai wasu da dama cikin yan ƙungiyoyi ne magana da suke shi ne a gyara farashin, aje an cire tallafin man fetur. Amma farashin da ita gwamnati ta ambata ya yi yawa.
Abin da ake magana yanzu da muka yi lissafi, naira 200 da wajen 80 ake biya akan kowace lita ɗaya gwamnati take biya maka. Suwa suke hawa motar? Wadda bai da mota a ƙauye nawa yake biya? Kuma yanzu kar ka manta da Cameroon da irin su Togo akwai waɗanda sun rufe refinery su. Ka san me yasa suka rufe refinery su? Saboda mai da ake shigar da shi daga ƙasar nan yana zuwa musu da sauƙi. Kai an biya maka subsidy, an ɗauke an biya maka can. Dan Allah shi ka taɓa tambaye ka me yasa ake gina gidajen mai kamar hauka a ƙasar nan? Dan Allah ka taɓa wannan tambayar tunda kake a matsayin ka na ɗan jarida, ka taɓa tambaya ka tsaya ka ce wai me yasa ake yawan gina gidajen mai? Wani ma za ka ga an gama yi baka za ka taɓa ganin an sai da masa da mai ba. Ka taɓa zuwa ka bi diddigin me yasa ake gina gidajen mai randomly ba?
Ba wanda yake da masaniya. Duka muna jira ne mai sauraro ya faɗa mana.
To saboda wasu mutane ne da za ka ji an ce musu cabals. Su ne haka kawai mutanen nan yanzu wallahi azimu zai kan go to any land.
Akan maganar subsidy. Kuma barka zan gaya maka me ribar yau dan ana son a yi maka gyara, a gyara maka harkar lafiya, menene abubuwa da dama, an ce maka kawai a subsidy an cire maka gab, kullum kana cin bashi, kana biyan bashi, kana wadata wasu mutane da kawai su suke.
Suleiman Aminu Sankara kenan daga jam'iyyar APC. Wannan da yana zuwa ne a daidai lokacin da batun zaɓen shugabannin majalisar dattawa da na wakilai ke ci gaba da ta da kura, ganin ita ce kusan buƙata mafi girma da ta rage wa shugaban ƙasa Tinubu bayan ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓe. Ko da a yau ma dai shugaban ƙasar ya yi yunkurin wata ganawa da mambobin majalisar dattawa da na wakilai da suka fito daga jam'iyyun hamayya, taron da aka ce samsam bai yiwu ba saboda tunani ko ganin alamun cewa ba za a samu haɗin kan da ake nema ba. A wannan gaba ne dai shi ma sanatan Kano ta Kudu, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, ke cewa shugaban ƙasa Tinubu ya yi wa Allah da ma'aiki ya bar 'yan majalisa su zaɓi wanda suke so. Kasalika sanatan ya ce a bar 'yan majalisar dokoki su zaɓi wanda suke so a matsayin shugaba shine ya fi, maimakon ƙoƙarin yi masu ƙarfa-ƙarfa ko don gudun sake faruwar abin da ya faru a zubin majalisa ta bakwai da ta takwas. Baya ga wannan bai gushe ba yana mai cewa ƙoƙarin yi wa 'yan majalisar ƙarfa-ƙarfa ba magana ce kawai ta yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar nan karan tsaye ba, har da ƙoƙarin kawo rashin fahimta da ruɗu tsakanin 'yan dokar da ɓangaren zartarwa, wato gwamnati kenan. Shin ko ina matsayin wancan taro da aka sanar cewa shugaban ƙasa Tinubu zai da 'yan majalisar dattawa da na wakilai da suka fito daga jam'iyyun hamayya? Ga Honorable Baffa Aliyu Misau, wanda ya fara da tsokaci kan bambancin mulkin demokuraɗiyya da kuma na gwamnatin soja.
Bambancin gwamnatin soja da ta demokradiyya ita ce majalisu. Eh, saboda me na faɗi haka? Saboda majalisa ita ce kawai in koda juyin mulki aka yi ita rushewa. A yau a ce shugaban ƙasa ne da bakinsa ko kuma jam'iyyarsu ne ta ce wai akwai abin da Bature yake cewa microzoning, ku yanke cewar za a ɗauki kujera kaza a kai ta yanki kaza. Bayan an kai ta yanki kaza kuma a ambaci ma wadda zai yi. To idan aka yi shi kan ni bai zama dan anshin shata ba ne. Abin da 'yan majalisun mu muke faɗa kenan, a bar 'yan majalisa su darje a cikin 'yan uwansu su zaɓi wadda suka ga ingantacce ne, wadda zai iya cire musu kitse a wuta, wadda su suka yi shi, tunda ko su suka yi shi suna da yaƙini kan cewa zai yi musu aiki. Amma an ce an kawo wani ko an tirsasa wani an kawo shi, to kawo shi zai iya zama matsala, amma waɗanda suka kawo shi ɗin. So kaji mu a tunaninmu shine a ba mu dama, ko kuma muna da dama mu je mu yi zaɓe, mu zaɓi wadda muke so, mu zaɓi kuma wadda zai taimaki Najeriya. Dan majalisa ta 10 tsarin da take da shi ita ce ƙasar Najeriya ce a ranta. Mi Najeriya take ciki, ya za a inganta tsaro, ya za a samar da matasan nan aikin yi, ya za a taimaki mata su daina mutuwa a asibiti ko a matsanin ciki ko kuma a lokacin haihuwa. Burin 'yan majalisun wannan karnin fa kenan. Kowa ya san wahalar da ake ciki a Najeriya. To mafita muke nema wa Najeriya.
To amma honorable, a ƙoƙarin wancan ɓangare, ko in ce a ƙoƙarin shugaban ƙasar a baya ma har sanarwa aka ji an fitar cewa zai gane da ku masu hamayya.
Ashe ko za mu nemi Sai ya zama so wajibi ne, saboda in na taɓa faɗa cewar a majalisar da ya tarayya mu ne muke da rinjaye, mun fi yan APC ɗin, jam'iyyar APC yawa. To amma tun da a cikin mu muka wani ba wanda ya yi yunkurin cewar zai yi sadau a zaɓe shi a matsayin abin nan, sai muka ce to shikenan mun tsaya akan mu kuma za mu darje a cikin wa'yanda nasu na APC wanda zai iya cire mana kitse a wutan mu yi shi. Shi yasa gayyaci zaman, kuma zaman da har yanzu ciki ko Allah an kasa yin shi, an ɗaga shi zuwa wani lokaci.
Honorable Baffa Aliyu Misau kenan, ɗan jam'iyyar PDP daga jihar Bauchi. Sai dai yayin da 'ya'yan jam'iyyar hamayya a zaurukan majalisun ƙasar nan ke ci gaba da murza gashin baki, jam'iyyar PDP a jihar Jigawa kuwa wata wuta ce ta kunno kai cikin jam'iyyar, kamar yadda kuka fara ji tun a shirye-shiryenmu na baya. Cikumar ɗace da ta fara tashi kan zarge-zargen da kwamitin gudanarwar jam'iyyar ke yi wa wasu 'ya'yan jam'iyyar da suka hada da yi wa jam'iyya zagon ƙasa lokacin zaɓe, wanda ya taimaka wajen sababa faɗuwar jam'iyyar kamar yadda suke zargi, duk da shiga ran talakawan jihar da 'yan takarar da suka tsayar da kuma jam'iyyar ta yi a wancan zaɓe da ya gabata. Ire-iren wannan zargi ne da ya ta kai ga dakatar da ɗaya daga cikin jagoran jam'iyyar a nan Jigawa, Alhaji Aminu Nuhu Jahun, na tsawon wata guda, domin samun damar gudanar da bincike kan gano hotonsa da aka yi cikin motar 'yan Kwankwasiya sun tafi rantsar da sabon gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Al'amarin da uwar jam'iyyar ta ce sam bata gane da wannan ungulu da kan zabo ba.
To sai dai bayan ɗaukar wancan mataki na dakatar da shi da 'yan lokuta kaɗan ne, sai aka jiyo Aminu Jahun ɗin na mai cewa ya haƙura da zama ɗan jam'iyyar da ya shafe shekaru 24 a ciki. A wata hirda manema labarai, Aminu Jahun ya ce duk wadda ka daɗe kana tarayya da shi har na tsawon wancan shekaru, daga baya ya nemi ɗaukar irin wannan mataki a kanka, to babu abin da ya rage illa rabuwa, kowa ya kama gabansa, tunda dai ba za a hana su mu'amala da mutane ba.
Du Najeriya, ko me matsayin mutum, bai sai yana mai hana ni mu'amala da mutane ba. Jam'iyya daban, mu'amala daban. An gayyace ni rantsar da Abba Kabir Yusuf, na ce ko da anan Jigawa da Dan Modi ya rubuto min takarda ya gayyace ni rantsar da shi, zan ji wallahi. Suka ce sun gode, madalla. Duk bai wuce awa ɗaya bayan ina zuwa sai aka ban wannan takarda. Wannan takarda duk da bata cika takarda ba, domin ka duba tsarin mulkin jam'iyyar PDP ba haka ta ce ai ba. In an kore ka, za a rubuta dalilan korarka a cikin takardar, amma an ce other reasons. Now shugaban mazaɓata ne a ƙaramar na mazaɓar Jahun, na ƙaramar hukumar Jahun, shi ne zai tabbatar da cewa na yi anti-party ko ban yi anti-party. Can ya kamata a rubuto mun takarda irin wani a ce an dakatar da ni, amma aka yi riga malam masallaci. A ina mamaki State Working Committee na Jigawa da iliminsu da hankalinsu, na san zai yi wahala a ziga su ko a sa su abin da yake baya cikin doka su bi. To bayan na zo an saka wannan takarda, sai na ce musu to ta tsaya iya haka. To da daddare sai kawai na ji sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP, acting ne ma, dan ba shi ma aka zaba ba, acting yake yi, ya ce ya kore ni, ya dakatar da ni daga jam'iyya for other reasons. To reasons na har yanzu ban gane ba. Sai na ga da na yi tunanin in tafi kotu ba, don wannan takarda tana hannun lauyoyi. Sai na ga to ita kanta ma jam'iyyar mu'amala ce. Tun da na zauna shekara 24 a jam'iyyar nan, har kuma aka sa wasu mutane suka dakatar da ni, to ai babu ma buƙatar na yi ta, domin ba ni da amfani, ban taimake ta ba, ban mata abin da ya kamata ba, kamata ya dakatar da ni. Sai nake hukunci na ce ni na ma bar jam'iyyar, na withdrawing my membership card from the PDP. Sannan za mu tattauna da mutane, zan shiga jam'iyya insha Allah daga nan zuwa kwana 2 masu zuwa.
Wata jam'iyyar kenan?
To ai da a gayyace ka. State Working Committee su suka kira ni na yi a a gaban su, su kuma su suka aiko mun da lata. In ma wani ne yake ganin cewa ya dakatar da ni a jam'iyyar PDP don ya samu wata nasara, to ya yi shirme. Wanda yake cikin gidan gilas, in zaka ji Hausa, baya wasan jifa. Wanda yake gidan gilas ba zai ce a zo a yi wasan jifa ba ga wanda yake cikin gidan katako ko na dutse. Ma'ana shine ba zan tsaya takarar kansula ba, ba zan tsaya takarar dan majalisar jiha ba, ko ciyaman na local government, ko sanata, ko gwamna, ko deputy gwamna, ko president, ko deputy president. Ni mai tallan jam'iyya ne. Sai a ga zaman da na yi a PDP shekara 24 ba da amfani, za a kawo madadina. Hato ni ba yan tafi ba.
Alhaji Aminu Nuhu Jahun kenan, tsohon ɗan jam'iyyar PDP a nan Jigawa. To sai dai duk iya ƙoƙarin ji daga bakin shugaban jam'iyyar na jiha kan wannan lamari, abin ya ce tura. Ta yiwu ko a shirinmu na gaba ma ji tasu matsaya dangane da wannan ikirari na ficewa daga jam'iyyar tasu. Yanzu kuwa sai mu daga kalaman mabiya jam'iyyar APC da matakin gwamnatin jihar na rantsar da sabon sakataren gwamnati Honorable Bala Ibrahim Mamsa da kuma naɗa shugaban ma'aikata ya bewa mabiya jam'iyyar damar nuna farin cikin su da dacewar wancan matsayi. Ga dai Honorable Garba Oli Katanga.
Malam Umar Namadi mutum ne wanda yake da karatun tanutsu, wanda duk abin da zai ya koma gefe ya yi istihara, ya ga abin da zai in zai amfana da jama'ar jihar Jigawa alkhairi, to yana goyon bayansa. Duk abin da zai yana addu'a Allah ya kawo masa da ɓata garin da zai kawo masa na kasu a cikin wannan mulkin da zai a wannan faɗin jiha. To yanzu idan ka duba, Malam Aminu, za ga cewa irin wannan abubuwan da ya ɗauko, ya ɗauko layin da ɗan jam'iyya, ɗan siyasa wanda ya bauta siyasa za su san cewa wannan abin za a yi da su.
Wai da aka yi mene haka ne?
Wannan mukami da aka yi na SSG da chief of staff, duk mutumin da ka sani ba mutumin da zai gaya maka wannan abin da aka yi ba a yi daidai ba.
Kuma ba kusanci ya sa Olu faɗin haka ba ko?
Ni babu wani kusanci tsakanina da su. Magana muke ta siyasa, mutumin da ya san siyasa ya san menene mutuncin 'yan siyasa, ya san kware akan doron siyasa. Lisa muke gaya maka irin wa'annan aka rasa. Saboda abin da nake so in gaya maka, Malam Aminu, idan baka manta ba, za ga cewa an zo an yi makamai kala kala a jam'iyyar APC. An ba da SA, an ba da commissioner, an ba da Sakatare, an ba da ciyaman, an ba da waye, amma idan ka zo ka auna a yanda aka ba da wannan kujerun, bai kamata a ce matsalolin da aka samu a zaɓe an same su ba. Ya kamata a ce wa'annan mutane da aka ɗau amana aka baku, ku rinka bibiyar talakan da suke wannan gurin, ku ga halin da suke.
Karfa a ce dan baya ta wuce ne kawai kuna kallon gaba kuke manta da ita.
Mu ba muna sukan gwamnatin baya ba ne, kuma ba muna magana akan baya ba ne, akan abin da aka ya faru a zaɓe muke magana akan sa. Ya kamata ka gane cewa abin da aka zo da an yi abin da ake buƙata, da ba a sha wahala da aka sha a zaɓe ba.
Kun yadda an sha wahala kenan?
A wannan kuma magana ta gaskiya, idan muka zo zaka duba akwai local government din da shugabanninta da sun tsaya tsayin daka sun tare wannan gurin, ba za su samu matsalar da aka samu ba. Babu abin da zaka ce babu matsala a cikin sa, saboda wannan muke gaya wa al'ummar jihar Jigawa su sani zaɓen da suka yi ba su zaɓen timin da ba.
Tsohon kansila Honorable Garba Olu Katanga kenan. Kwada shi ma dattijo Shitu Kafin Gana kan wannan mukami da Malam Umar Namadi ya naɗa waɗancan mutane ne ya zo yin nasa tsokaci.
Godiya ne ga ainihin wannan gwamnati da jam'iyya bisa la'akari da suka yi kyakkyawan hangi, suka ɗauki SSG suka baiwa wannan bawan Allah namu. Mu yanzu ba mu abin da za mu ce sai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki. Allah ya ba mu gwamna mai ilimin addini malami, kuma ya ɗauko SSG mai ilimin addini kuma malami, kuma ƙwararren ɗan siyasa.
Kun tsinci dami a kala kenan. Kun tsinci dami a kala kenan.
Ai mu wannan abin da muka ba dami ba ne, ai ya wuce dai rumbu.
To amma ana ganin gudun Morocco kamar bata kai a baku wannan kujera ba.
A to kuma idan Allah ya ba mu, ai dole a ba mu, kuma da Allah ya ba mu ai kuma sai mu gode wa Allah din, kuma mu gode wanda ya ba mu, ko ba haka ba? Ballantana kamar menene kake ganin gudunmuwar da muka bayar bata kai a ba mu ba?
Na adadin ƙuri'a da kowace ƙaramar hukuma ake kallon tasa.
An ka duba ƙuri'ar da aka samu a Birnin Kudu, a ko ina ba inda aka samu ƙuri'a mai yawa ma kamar a Birnin Kudu a zaɓen gwamna.
Duk da ba kawo ƙaramar hukuma ba.
A zaɓen gwamna, local government din Birnin Kudu ka ba local government din da ta kawo ƙuri'a kamar mu, amma mu ba dan ƙuri'ar mu aka ba mu ba, Allah ne ya ba mu kuma da ƙauna. Kuma duk mutumin da ya ƙaunace ka dole ka gode masa, ka gode wa Allah, ka gode masa. Mu an ba mu wannan matsayi ba dan wai ƙuri'ar mu ba ne, dan ƙauna ne, kuma dan ganin shi wannan bawan Allah ya cancanta.
Kuna ganin cewa yanzu za a yi muku aiki a kula da 'yan jam'iyyar ku kasancewar wannan babbar kujera ce.
Daman ma ai abin da ma ya sa kenan nake wannan godiyar, domin shi wannan mutumin da aka baiwa SSG mutum ne wanda yake ɗan siyasa ne ƙwararre, wanda kuma ya iya injiniyarin ɗin siyasa. Da izinin Allah, in Allah ya da a wannan matsayin da aka bayi zai yi injiniyarin ɗin siyasa da ba za ka taɓa jin motsin PDP ba a jihar Jigawa.
Wai kuna ina duk suka kada kujerun naku ga ƙaramar hukumar ku har kake cewa kuma yana nan a ciki?
Aka kada muka maya, ai ba mu faɗi, ai ba mu faɗi ba, wallahi ba mu faɗi ba.
Ba kawo kujeru ko dai ba. Ba ku da fa kujera ko ɗaya.
A kaman wace?
Kujerun da aka yi zaɓuka da su.
Wani aiwace ce? Muna da gwamna, muna da shugaban ƙasa, kace ba mu da kujera? Akwai kujerar da ta fice ta gwamna, ta fice ta shugaban ƙasa?
Wai ku kawo ƙuri'ar ku ta Birnin Kudu a ce ɗan takara ci zaɓe.
Wannan kuma wani abu ne ai, ko in kana noma dole ka sare gindin shuka, ko ka cire ko ka share da baka sani ba.
Ka ce kuka sare kida.
Ka gane? In ma mu muka sare, mun sare, kuma Allah Ubangiji ya ka ba mu damuna mai albarka.
Kuka sare.
Dattijo Shitu Kafin Gana daga jam'iyyar APC kenan. To sai duk da irin wannan maganganu ko kalamai da mabiya jam'iyyar APC ke yi daga ɓangaren masu hamayya kuwa, mun ji Haya Ahmad mai kayan miya na cewa sun shiga mamaki da likimo ɗin da suka ce gwamnatin jihar tana yi idan an kwatanta yadda take kasancewa a makwabtan jihohi.
Duk jihohin nan ina mai tabbatar maka kowanne gwamna da aka zaɓa yana motsawa a jiharsa, amma mu Jigawa kamar ba gwamna. Ina kira ga mai girma Malam Umar Namadi Dan Modi, muna so mu sanar maka cewa mu fa yan Jigawa muna nan mun zuba idanu mu ga ina wannan gwamnatin za ta sa gaba.
To amma kyakkyawan shiri ake so a yi wa jihar Jigawan baki ɗaya saboda.
Addu'a muke wa Jigawan da fatan alkhairi, dan haka ta sa muka ce a zaɓi jam'iyyar PDP. Kuma abin da nake so in gaya wa mai girma Dan Modi, idan ba za ka iya wannan gwamnan ba, ina mai tabbatar maka mu dama tsare-tsaren mu na dan takarar mu mai girma Santurakin Dutse suna nan a kansa, ba su ruguje ba, ba su rushe ba.
To me kake nufi a haka?
Idan ba za ka iya ba, ka ba mu guri mu zo mu dora daga inda muke tunanin za mu fara dorawa, domin mu Jigawan ce a gaban mu, jihar ce a gaban mu, so muke mi wa 'yan Jigawa abin da za su amfana.
Harka yanzu fa aka fara mulkin nan kuma ba a daɗe da rantsar da su ba kwata-kwata.
Amma an zaɓi gwamna ka kasa gane an yi canji ko ba a yi canji ba. Maganar ita ce ka kira tsohon gwamna ya zo ya gaya maka abin da aka tara wa jihar Jigawa, ya zuba maka shi a akawun ɗin gwamnati, a zo a fara wa 'yan Jigawa aiki.
Wai a gaban ka za a zo a nuna maka ɗan an riga an gama ma ko?
Malam, mu fa idan 'yan Jigawa ba mu ga cewa gwamna ya fara motsawa ba, ina mai tabbatar maka mu za mu ɗauka kamar ma tsohuwar gwamnati ake.
Wai wani irin motsi kake so kai?
Motsin shi ne a zo a gaya mana nawa aka tara wa jihar, ko kuma a'a idan bashi ake bin jihar a gaya mana nawa ake bin jihar, idan kuma aiki za a yi a gaya mana ta ina za a fara aiki.
Ba ayyuka kake so a gudanar ba?
Idan ka zo ka kalli kwangilolin da aka fitar a gwamnatin baya, wannan kaga zai amfani 'yan Jigawa ka ɗora, wannan ba zai amfani 'yan Jigawa ba, wannan an ba da shi an ɗebe percentage, wannan ɗan Kwangila shi da wanne ya bashi kwangila. Maganar ita ce mu so muke Jigawan ta ci gaba, so muke Jigawa ta amfani abin da za a na arzikin ƙasar, so muke a tabbatar wa jihar cewa akwai shugabanni waɗanda za su iya, za kuma su kare mutuncin mutane.
Yahaya Ahmad mai kayan miya daga jam'iyyar PDP kenan. A madadin dukkanin abokan aiki, Basiri Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Ayuba Aminu Dutse. Sani da na gabatar, Muhammad Aminu Umar Shuwajo, nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.